Atilas icen marke, yaro in ka faɗi duba jikinka ba ƙarfen ba, bambamin giginya mai cike wa yaro gaba, sarari ƙura kallo, tafin hannu mai rinsa dubu, a daɗe anai sai gaskiya, marke namijin ice, kowa ya je dawa kai ya je nema. Atilas icen marke, yaro in ka faɗi duba jikinka ba ƙarfen ba, bambamin giginya mai cike wa yaro gaba, sarari ƙura kallo, tafin hannu mai rinsa dubu, a daɗe anai sai gaskiya, marke namijin ice, kowa ya je dawa kai ya je nema.
Ya wanda Rabbi ke bayarwa saboda shi, ya wanda ba a samun aljanna sai da shi, ya wanda ba a halaka in an fake da shi, yau na fake cikin alfarmar ka mumini, ya wanda shi kaɗai ke iya yaya fargaba, ya wanda ko kiyama shi ne sahun gaba, ya wanda duk halitta ba a san kamar sa ba, ba yo kamar sa ba, ba za a yi ba mumini. Ya wanda Rabbi ke bayarwa kana rabo, ya wanda bin ta'ada ta sace cikar rabo, manzo ka dubi Hafiz Abdallah mai yabo, na san kana da baiwa ka raba ta har da ni, ban shimfiɗa ta ƙauna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina maulana Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Ga nan wani sirri da na kawo na hatimin Ƙur'ani, wanda idan ka rubuta ƙafa ɗaya ka wanke ka sha, to kaman ka sha Ƙur'ani ne gaba ɗayanta daga baƙar har nasi ƙafa 1000. Yana da muhimmanci sosai insha Allahu ta'ala akan kowane irin buƙata da yake damunka, imma jalabi, imma dafa'i, imma ifɗalus sihir, imma wani abu ne na daban da baka gane masa ba, ko wata cuta. To duka dai ana tasrifin wannan hatimin ta fanni da dama kawai. Tunda yawancin mu almajirai ne, na san sun san yadda za su jujjuya shi insha Allahu wajen kowane biyan buƙata. Eh, insha Allahu ta'ala ana rubuta duk wanda an samo wannan hatimin ne, gashi nan an rawaito daga waton Ibnu Abbas, wanda ya rubuta shi ya sha, to kaman ya sha Ƙur'ani ne ƙafa 1000. Sannan wanda ya rubuta ya yi laya ya ɗaura ko a jikinsa haka, to kaman ya ɗaura Ƙur'ani ne ƙafa 1000. To kaga kariya kai kan ƙarshe ne. Sannan bayan haka wanda kuma ya ainihin wato rubuta shi, ya ainihin yi laya ya ɗaura ko a gidansa ko a gonansa ko a kanti, to insha Allah Allah zai kare wannan wuri daga masifu daban-daban. Haka gobara na wuta ba zai shigo ba, sannan ɓarawo ba zai shigo wannan waje ba insha Allahu ta'ala. In kuma har ya shigo wannan waje da aka rataya, to lallai ba zai iya fita ba insha Allahu. Kuma ba zai iya fita ba har ka zo ka same sa insha Allahu a wurin. Lallai kuwa bi iznillahi ta'ala. To ga nan hatimin nan kuna gani. Idan aka rubuta hatimin ƙafa ɗaya, sai kuma a ƙara a rubuta rubutun ƙasan nan, sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu, sai wannan star star guda biyu, sai zane uku nan, sai wannan star ɗaya, sai zane zane guda huɗun nan. Shikenan insha Allahu ta'ala. Haka ake yin sa ‘yan uwa, sai a ainihin yi ƙoƙari don yana da muhimmanci sosai. Eh, insha Allahu ta'ala.